Abin tambaya, shin sulhun da ake yi da 'yan bindiga a Batsari da Jibiyar Najeriya ko zai ɗore? Har ila yau, ECOWAS ta bayyana cewa shugaban Gini-Bissau zai kori wakilanta da suka je sasanta zaɓe a ƙasar. Sama da 'yan gudun hijira 60,000 ne suka tsallake Burundi a ƙasar Congo. Daga ƙasar Nijar, mayaƙan jihadi sun kai wa sojojin Nijar hari a daren Alhamis. To jama'a, kada ku manta, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa shi zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakkun labaran. Majiya mai ƙarfi ta tabbatar mana da cewa a baya-bayan nan an yi zaman sulhu tsakanin 'yan bindiga waɗanda suka addabi jihar Katsina a Jibiya, a yayin da hakan wannan shine ba shine karo na farko da hakan ke faruwa ba, a yi zaman sulhu kuma ƙarshe abin ya zo ya watse. Ƙungiyar haɗin kan Afirka wato ECOWAS ta ce shugaban Gini-Bissau ya kori jagororinta a ƙasar wanda suka je sasanta zaɓe. 'Yan gudun hijira suna shiga birnin Burundi daga ƙasar Congo. Galibin 'yan gudun hijirar da suke haɗa da majority mata ne, mafi yawanci mata ne da ƙananan yara, kimanin su 60,000 ne suka shiga yankin Burundi nan na ƙasar Congo. Mayaƙan jihadi sun kai wa sojojin Nijar hari a daren Alhamis zuwa daren Juma'a. Hakan na faruwa ne a yankin Agadez. Majalisar Sojojin ƙasar sun tabbatar da cewa ba a fitar da wata sanarwa a hukumance ba. Sai dai wasu rahotanni na bayyana cewa an samu asarar rayuka a ɓangaren sojojin ƙasar ta Nijar ɗin. Wanda hakan ya sa manyan hafsoshin sojojin ƙasar ta Nijar ɗin zuwa yankin. Wannan kenan. To jama'a, takaitattun labarai kuke saurara. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku iya rubuta mana comment, sannan ku danna mana like. Mun gode.